Wani abu da ke damuna da mutanenmu shi ne, da zarar mace ta haihu, ko kuma bayan ta yi ɓari, ko kuma bayan ta yi CS, ko kuma ta haihu yaronta ya mutu, wai sai ka ga ana gaggawan a dawo yanda ake. Sai ka ga ana gaggawan komai nawa ya dawo normal. Wata taran da kika yi kina ɗauke da ciki, ko kuma watannin da kika yi kina ɗauke da ciki, ko kuma satuttukan da kika yi kina ɗauke da ciki, an ce miki abin wasa ne? Kuma problem ɗin ba na macen da take da matsalan ba ne kaɗai, problem ɗin har da waɗanda suke tare da ita, wasu mazajensu ne, wasu kuma waɗannan matan masu surutu wanda ba za su gani su yi shiru ba. Kin haihu, let's assume haihuwa kika yi wata 9, babu yanda za a yi jikinki ya dawo daidai. Akwai matan da suke lucky women, akwai matan da su fa wa'innan miracle, mace tana haihuwa take tasowa. Akwai kuma irin mu, irina, wanda sai aƙalla mun yi shekara 2, sai da na yi shekara 2 sannan na fara dawowa daidai. Think of anything, ki tunanin ko meye, sannan jikina ya fara dawowa daidai. Akwai su. So maganan wai ba ni jin sha'awa, gabana a bushe yake, jikina ya kumbura, kaina na yawan ciwo, period ɗina bai dawo daidai ba, duk wa'innan abubuwan za su iya faruwa da ke bayan kin haihu. Ban san gaggawan me ake yi ba. Ko kuma mace ta yi ɓari yanzu, wai ana expecting next month ta samu ciki. Ciki ta ɗauka ya ɓare, ba ruwa ta ɗauka ba ya ɓare. She need rest, she need to rest. Wasu sai su tambaya kwana nawa ne. Kawai ba mu tambayan yaushe ne, kawai ku bar ta. Just allow her ta ci gaba da abubuwan da take, ta samu ta ɗan huta, ta ci abinci mai kyau. Lokacin da jikinta ya dawo daidai za ku gani, ba sai kun tambaya ba. Once mace idan ta yi ɓari ko yaronta ya rasu, bata samu hutu yanda ya kamata ba, su ne matan da suke samun hormonal imbalance, su ne matan da ke samun high prolactin. Samun matsalar hormonal imbalance shi ne tangarɗa na sinadaran mahaifa, wasu ko kuma su samu high prolactin, ku ga nononsu ko bayan sun yi ɓari ko bayan yaron su ya rasu suna zubar da ruwa daga nono. Matan da ba sa hutawa saboda yaron ki ya mutu ko kuma kin yi ɓari, wannan abun damuwa ne, kina cikin damuwa, amma mutane suna so, suna expecting a lokacin da abun ya faru ɗin ki dawo daidai yanda kike, ko kuma ana expecting next month, watan da zai zo gaba, ki samu ciki. Wallahi shi ke kawo wa mata da yawa matsala. Mu daina gaggawa, mu ringa barin mata suna hutawa. Wallahi takura ma mata bayan sun haihu ko bayan sun yi ɓari ko kuma bayan yaron su ya mutu, wallahi shi ke kawo matsala da yawa na wannan hormonal imbalance ɗin. Ga shi ya zo ya mana yawa, mun rasa yanda za mu yi, matan mu sai matsala suke samu. Mace da take haihuwa sai ka ga kawai haihuwa ya ɗauke mata saboda damuwa da tashin hankali da tsangwama da surutun waɗanda bai kamata su maka surutu ba.